Yanzu da muke magana daren Laraba ne wanda ya daidai da daren 4 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 15 ga watan Jun shekara ta 2010. Wannan shine ƙasar na 18 daga cikin jeren giyar tuttukan littafin Huqbatun min Tarikh, Malam Muhammad al sarki ya gafarta mishi. Dama dai wannan littafi wani yanki ne tarihin musulunci, ma'ana tattaunawa ne dangane da lokaci mafi muhimmanci a cikin tarihin musulunci, wanda yake farawa tun daga aikowar da Allah Maɗaukakin Sarki alaihi wa alihi wasallama, bayan magana dangane da abin da ya shafi haihuwar shi, aiko shi, rayuwar shi har zuwa rasuwar shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mu sani da cewa babu wani mutum bayan annabawa da manzannin Allah Maɗaukakin Sarki waɗanda ainihin wato Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da su su zama abeban koyi ga duniya in ba su annabawan ba. Amma mu wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ya sanya mana annabi ne sallallahu alaihi wa alihi sallama a matsayin babban abun koyi. Allah ya ce: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shine babban abun koyi gare ku. Amma wannan kwaikwayo da koyi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kadai zai faru ne ga waɗanda suka yarda da Allah kuma suke fatan su kai lahira salin alin, sannan suke ambatan Allah ambato mai yawa. Hakika rayuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama tun daga lokacin da aka aiko shi har zuwa lokacin da ya rasu ita ce a bar koyi. Ma'ana al'amuran da suka faru ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kafin Allah ya aiko shi a matsayin annabi, to Allah bai mana umarni da mu kwaikwaye shi ba. A ƙarƙashin haka, wasu al'amura da suka rinka afkuwa gare shi, kamar zuwa halwa na keɓancewa da yake zuwa yana zama yana ibada na wasu dareraki ko wasu kwanaki, waɗannan ba su daga cikin sunna. Don haka musulmin da suke aje kansu a wasu ɗakuna ko a wasu ƙauyuka ko a wasu tsaunuka su je su zauna da nufin sun shiga halwa, to wannan ba ta daga cikin ainihin wato sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, mutum ya ce zai shiga halwa ya kwana 40 ko kwana 60 ko makamantan haka. Domin Annabi ya yi waɗannan abubuwa ne kafin a aiko shi annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Tabbas ba za ka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana kan bata akan wannan lokaci ba, amma yana zaune ne ba tare da wata shari'a ta wani annabi da ya gabace shi ba, ba kuma tare da Allah ya bashi wata ainihin shari'a ba. A ƙarƙashin wannan ayar da take cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kawo shi da cewa fi rasulillahi to ishara ce, dilala ce ta iqtiran, wato abin nuni ne da ke nuna kadai ana kwaikwayon shi ne daga sanda ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma da Allah cewa laqad kana lakum fi Muhammadin uswatun hasanatun, to da za a yi koyi da shi tun daga lokacin da ya zama Muhammad. Amma ba za a yi koyi da shi ba sai daga sanda ya zama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Jama'ar musulmi, wannan matashiya ce ainihin muka yi wa al'umma ba don kuma ba domin su ainihin fahimta. Bayan da muka gama karanta wannan takaitaccen tarihi na ainihin aiko shi, bayan haihuwar shi, rayuwar shi da rasuwar shi a taƙaice ƙwarai da gaske daga cikin wannan littafi na Hiqba, sai muka zo da ainihin wannan littafi mai suna Fiqhu Sira na wani profesa ne wanda yake ainihin a jami'a ko kuma a ainihin wato law school ta ainihin wato alkalai da ke Riyadh, wato makarantar koyar da lauyoyi ko alkalai da ke Riyadh, kuma shi ne ma ainihin shugaban wannan makaranta mai suna Professor Zaid dan Abdulkarim Zaid. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alkhairi. Muka fara karanto fiƙihun da ke tattare da rasuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin mun ji cewa hadisai sun tabbata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa dukkanin wata musiba da ta same ku, idan za ku yi jimaminta ko za ku ji zafinta, to ku tuna babban musibar da ta same ku ta rashina. Rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ita ce musiba mafi girma da ta ainihin samu al'ummar musulmi. Don haka wasu suka ruɗe, wasu suka fita hayyacinsu.
Wasu suka kurumce, suka kasa buɗe baki su yi magana. Allah ya ƙara waɗannan sahabbai manya-manyan masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tsira da aminci. Idan jama'a musulmi ba su manta ba, mun karanta matsaloli masu ɗimbin yawa ainihin a cikin wannan littafi, wanda har muka taho matsala ta ainihin wato a 21, wadda ita wannan matsala malam yana magana ne dangane da wato matsala ta 20, wadda take nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasu ya bar duniyan nan bai bar kotaro ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sa'an nan muka sake jin cewa ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama abin da ya bari shine ilimi da al'amuran da suka shafi karantarwa. To sa'an nan muka ji mas'ala ta 21, wadda malamin ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce su annabawa ba sa ainihin wato barin dukiya balle a gaje su, abin da suka bari yana zama ainihin wato sadaka ne. Ina fata an gane. To muna kan tattauna ire-iren waɗannan matsaloli ne sai ainihin lokaci ya ƙure mana bayan mun shiga almas'alatu thaniya wal ishiruna, mas'ala ta 22 a cikin shafi na 680 na wannan littafi. Don haka ita wannan mas'ala ita za mu dawo kanta idda mala ya ce: laqad mata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa dir'uhu marhuna عند يهودي في 30 صاعا من شعير طعاما لأهله، فعل هذا وهو رأس الدولة وولي الأمر والحاكم الشرعي صلى الله عليه وآله وسلم، يموت ودرعه عند يهودي لم يصادر حق اليهودي الشخصي ولم يستغل سلطته، وحسبك منه صلى الله عليه وآله وسلم وهو بهذه المكانة لكي يقتضد من يهودي ارتهنه درعه. فهل بعد هذا نحتاج إلى دليل حول عدول الإسلام واحترامه لأهل الذمة وصيانته لحقوقهم واحترامه لأموالهم؟ لا. Malam ya ce, laqad mata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa dir'uhu marhunatan inda yahudiyyin fi 30 sa'an. Haƙiƙa manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wa alihi sallama, silken yaƙin shi, wato kayan yaƙi kamar ka ce bulletproof, ma'ana rigar da yake sawa wadda kamar akwai ƙarafuna jikinta yadda ko an sare shi ko an soke shi suka ba za ta kai ga jikin shi ba, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wannan silken yaƙi nashi yana wurin Bayahude a yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya je ya ci bashin ainihin wato sa'i 30 na sha'ir ta'aman li ahlihi, dan ya ciyar da iyalan shi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Dukkanin ma'aunan rayuwa jama'a daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ne. Idan yau za a aibanta wani malami na sunna akan cewa ya ci bashin shinkafa tiya ɗaya ya ciyar da iyalin shi, wannan ba aibi ba ne sai dai a wurin kafirai da 'yan bid'a. Amma in aibi ne da nakasa, Allah bai taɓa sanya wa annabin shi aibi ba. Hasali ba wai ya ci bashin ya biya ba, ya ci bashin bai sami ikon biya ba Allah ya ɗauki ran shi. Kuma bashin nan ba a wurin sarkin musulmi ya ci ba, ba a wurin liman ya ci ba, a wurin wani bayahude ne mafi nuna ƙiyayya ga ainihin wato addinin musulunci. Domin wannan babi ne na mu'amala. Babi na mu'amala kuwa a buɗe ike. Mu'amala tana iya haɗa ka da musulmi, kai musulmi, da duk wani kafiri ko ɗan bidi'a ko wani fasiki, da gwargwadon yadda buƙata ta kai ga haka. Don haka ya rasu ana bin shi ainihin wato kuɗin sa'i 30 na sha'ir wanda ainihin ya ciyar da iyalin shi. Ta iya wani ya ce bai san sha'ir ba. Wato sha'ir wani nau'i ne daga cikin nau'ukan ainihin abinci da Hausa suke kiran shi aburu. Yan abubuwa ne kamar alkama, nau'i ne na ainihin wato abin nan acca, nau'i ne na acca jama'a, amma ana sa shi a gida guda ne da ainihin sa alkama a wajen babin hukuncin zakka. Fa'ala hadha, manzon Allah ya je ya ci wannan bashi fa wa huwa ra'asud daula, a halin shine shugaban gwamnati ta musulunci, wa waliyul amri, al'amarin musulmi gaba ɗaya a hannun shi yake, wal hakimu shar'i, kuma shine mai sarauta da hukunci na shari'a. Ya mutu wa dir'uhu inda yahudiyyin, ya rasu rigar shi tana wurin ba Yahudi, lam yusadir haqqal Yahudi ash-shakhsi, manzon Allah bai murɗe haƙƙin wannan ba Yahude ba, Haƙƙin shi a matsayin shi na mutum ba Yahude, Annabi bai murɗe mishi wannan haƙƙi ba. Walam yastaghilla sultatahu, Annabi bai yi amfani da ƙarfin gwamnatin shi a je a murɗe wannan ba Yahude a karɓa a ci. Sai da Bayahudan ya nemi a bashi abin da zai gamsu, Annabi ya ɗauka ya bashi, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To da irin waɗannan ayyuka na Annabi ne ake auna malamai har duniya ta tashi. Da irin wannan ayyukan na Annabi ake auna malamai har duniya, da irin waɗannan ayyukan na Annabi ake auna malamai har duniya ta tashi. Shine dukkan wata bajinta da za a ce ga wani malami yayi, sai a duba Annabi a wannan babin yaya yayi. Misali, Ibnul Qayyim a cikin littafin shi mai suna Zadul Ma'ad ya ce wani ne da aka siffanta shi da cewa arifun billahi, wai masanin Allah ne. Da ɗan shi ya rasu sai ta kyalkyala dariya saboda ya nuna wa Allah cikakkiyar yarda da karɓar ƙaddara, shi ba ma fushi yake ba, dariya yake yi. Ibn al-Qayyim sai ya ce kaga wawa, domin da Annabi ya rasu, ai da ɗan Annabi ya rasu, kuka Annabi yayi, hawaye ne suka rinka zuba. Ya ce wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunin, muna baƙin cikin ainihin rabuwa da kai. Alqalbu yahzan, zuciya tana ainihin cike da baƙin ciki. Wal ainu tadma, idanuwa na hawaye. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana, amma bakinmu ba zai faɗi magana ba sai wadda Ubangijinmu zai ci daɗi. Sai ce kaga bakin yana cike da faɗin kalmomi masu daɗi, zuciya kuma tunda zuciya ce ta ɗan adam, halitta ce, duk abin da ya shafi wata halitta za ta ji zafi, in ya samu wata za ta ji zafi. Yadda an yi maka mutuwa za ka ji zafi, haka Annabi ma an yi mishi mutuwa zai ji zafi, domin a wannan babin shi mutum ne, kai ma mutum ne. Sannan kana kuka, shi ma yana kuka. Lokacin da aka ɗago mishi jikar shi Umamatu ba ta da lafiya, ya ga ranta kamar zai fita sai hawaye. Babban sahabi Sa'adu ya ce, wa anta ya Rasulallah, kai da kanka ya manzan Allah, kai ka ce kukan mutuwa ba kyau. Sai manzan Allah ya ce hadhihi rahmatun, wannan ba shine kukan da na ce muku ba kyau ba, wannan rahama ce, wannan tausayi ne. Sai mai rahama, sai mai imani, sai mai tausayi wannan yake faruwa gare shi. Yanzu a nan Ibn al-Qayyim yana auna maka ya za a gane wancan da ɗan shi ya rasu yake kyalkyala dariya, akan shirya yake? Ba akan shirya ba ne, ɓatacce ne. Domin fa inna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa shiryar da take ita ce alheri kadai, ita ce ta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dan Annabi nashi ya rasu yayi kuka, shi kuma wancan nashi ya rasu yayi dariya. To haka yanzu sai a yi muku gori a ce Ahlus sunna ana ganin malamanku da limamanku suna kasa kaya a kasuwa, ana ganin malamanku da limamanku suna shiga kasuwa suna sayayya. Wannan ya nuna malamanku ba su isa ba. Mu malamanmu so ɗaya ma ake ganin su a shekara. Wani ma sai ce shekara 10 da ta wuce mu shehinmu bai ma fito waje ba, sai dai in an fara ruwan farko na damuna ya miƙo ƙafar shi kawai ruwa ya taɓa sai ya koma, sai a ce ya hallaka, hallakakke ne, baya zuwa sallar juma'a, baya zuwa salawatul khams, baya zuwa ɗaurin auren musulmi, baya zuwa sallar idi, shekara 10, wannan cikakken zindiki ne. Amma ba za ku iya haka ba sai ana aunawa da na Annabi sallallahu alaihi. Amma ana auna da cewa ai gwaninta ce, ba a ganin malamin mu sai so ɗaya a wata, sai so ɗaya a shekara, amma ku za a ga malamin ku a kasuwa, za a gan shi yana cin abinci, sai a ce haka ake ganin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cin abinci. Kafirai ne ma ke aibanta Annabi dan me yake cin abinci, dan me yake shiga kasuwa. Mali hadhar rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaqi. Me yasa ake ganin shi yake cin abinci? Me yasa ake ganin shi a kasuwa? Me Allah ya ce? Tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika. Da Allah ya so da ya sanya maka abin da ya fi haka alheri, wa yaj'al laka qusura, yayi maka gonaki da lambuna da manya-manyan benaye da fadoji wanda yake a ciki za ka yi ta yawo, ba za ka buƙaci ko ina ba a duniya. A nan za ka je ka yi ta ɗiban kayan cefane, ba ka da buƙatar komai. Amma wannan ba shi ne daidai ba. Sai Allah ya ce bal kazzabu bis sa'ati. Ba wannan abin da suke faɗi shi ya dame su ba, kafirci ne yake damun su. Suka rasa yadda za su soki Annabi sai suka soke shi da nan. Amma shiga kasuwa aibi ne? Cin abinci aibi ne? Ba aibi ba ne, ba aibi ba ne. Shi ne irin waɗannan 'yan bidiyan malaman ya je ya samu wani wasu Fulani a daji, jama'a, ya rena su.
Ya je ya samu ɗan garin kwakin shi da sukari, sai je can bayan gari sai ya ɓoye. Kullum sai a kawo mishi abinci baya ci, sai ya ce alhamdulillah. Kwana 40 Fulani suna ta mamaki, ah, kai wannan bakon malami baya cin abinci, kai Hausa wannan fa suna da asraru. Aka yi ta mamaki, ashe mugu garin kwaki ya aje a daji. Ran nan 'ya'yansa sun je kiwo, sai suka je suka ga yar jakar saman bita haka da sukari, suka buɗe suka ga garin kwaki, sai suka kawo, babba ai ga wani abu kaza kaza. Oh, nan da nan ba fulatani sai kwakwalwar shi ta gano, to sai ce ku kawo nan, sai karɓa sai ya ɓoye. Shikenan. A kwana 40 ana kai mai abinci baya ci, sai aka daina. To ya ɗan zaga irin wannan, ya je ya dawo, ya je ya dawo, bai ga garin kwakin shi ba, sai ya ce zai tafi gida, bayan ya ce musu zai yi wata 8. Ai shi ne sai wannan ya tona asirin shi, ya ce dama ka mai da mu wawaye ne, ka gan mu muna nan daji, wato muna baka abinci baka ci, kana zuwa kana jika garin kwakin ka don mu ce kai wali ne. To ku duba irin wannan jama'a. Mutum a ce za a tafi taro jama'a, wai sai ya ce ku tafi za ku same ni. Me yasa? Wai yana son ya bayyana cewa tiƙassu guda 10 to shi zai iya share ta a cikin saƙon guda. Sai a je a same shi ya yanki daji a guje, yana son ya marmaza je. Wacce irin neman karama ce? Malamai suka ce mani ita ma da bil kara mata, duk wanda ya dogara da karamomi zai mutu. Wa mani ita ma da bil mana mata, duk wanda ya dogara da mafarkai ya mutu. Duk waɗannan mutane in kuka duba waɗanda kullum suke ƙoƙarin su nuna su waliyai ne, su salihai ne, ba haka annabawa da salihai suka yi ba. Maryamu saliha ce, amma bata san waɗannan karamomi da Allah ya yi mata ba, sai da annabin Allah Zakariya ya zo ya fassara mata. Anna laki hadha? Qalat huwa min indillahi. Sai ce inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Hunalika da'a Zakariya rabbahu. Nan take shi ma sai roki ubangijin shi. Ashe karama wa ke ba da ita? Sannan karama ba wai tashi za ka ka matsa ƙarfi da yaji sai ka bayyana kai mai karama ba ne. Don haka kumai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zama babban abun koyi jama'a. Sai mutum ya je wai saboda an ce yau za a yi bakin wasu muridai daga Lakwaja, sai ya wuni yana sa hannun shi ainihin a kankara. Saboda me? Saboda sun zo a gaisa a ce a hannun shehi sanyi. To sai me? Ice block ne kawai. Kowa zai iya wannan fasahar. In ka sai kankara ta naira 10 ka wuni kana turara hannunka da ita, kafin azahar hannunka ya ɗau sanyi, duk wanda ya taɓa ya ce sanyi. To sai me? Dan hannunka ya yi sanyi sai me? Duk wannan damfara ce. Shekaru 40 da wani abu da suka wuce ba haka aka yi ta damfarar mutane a ƙasar nan lokacin da babu fasaha ta haɗa hoto ba, sai an je Jos. Wani maƙaryaci ya zo ƙasar nan sai a ɗauke shi hoto, sai a je Jos sai a haɗa hoton, sai bayyana ainihin a shafi guda 2. Ni na san wannan abin jama'a, don babana ne dillalin hoton a garin nan. Saboda haka ba wai ina faɗin magana ce da ka ba. Yawo ake ana cewa kudu shehi saboda karama rabo ya uke biyu. Yanzu ka kawo mana hoton ka kai ɗaya cikin minti 1 sai mai maka da shi ko miliyan 1 ne. Wannan fasahar da babu ita, sai wai ana yawo ana nuna hoton shi gashi wai ya rabu biyu, sai mutane su ci gaba da zuba kuɗi. Don haka mutanen nan suka yadda a karantar da mutane, don mutane sun yi karatu ba za su yadda da wannan shirman ba. Ba za su yadda da wannan shirman ba. Kuna jin za a kai wa Kiristoci wannan shirman ne? Sun je sun karanta mass communication, sun karanta engineering, sun karanta text editing, sun karanta menene, sun karanta video, sun je TV college. Kuku kun zauna nan a tara mutum 10,000 a dafa musu garwa garin rogo ko garin kwaki ko walahan ko makani ko wane ne, ku ci ku da kikirjinku. Ba dole ne a kawo muku hoto a ce ya rabu ba, saboda kun zauna jahilai. Dole ne ku tashi ku yi karatu kanku ya waye, ba wani ɗan damfara da zai zo yi muku damfara. Ina fata an gane. To shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai wannan mutum murɗiya ba. Sai malam ya ce wa hasbuka minhu sallallahu alaihi wa alihi sallama wa huwa bi hadhihi makana.
Kuma ya ishe ka dai ka gane Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga irin wannan matsayi da yake da shi. Likai yaqtarida min yahudiyyin irtahanahu dir'ahu. Duk da wannan matsayi nashi, amma kuma ya je ci bashi daga wurin Bayahude, ya bashi jingina ainihin silken shi. Fa hal ba'da hadha nahtaju ila dalilin haula adl islam? Shin bayan wannan karatun da wannan tarihin akwai wata buƙata da muke kuma sai mun kawo dalili akan cewa addinin Musulunci adili ne? Babu buƙata. Wa ihtiramihi li ahli dhimma, da kuma irin yadda addinin Musulunci yake mutunta kafiran amana, wa siyanatihi, da kuma irin yadda addinin Musulunci yake tsare li huquqihim, ga haƙoƙinsu, wa ihtiramihi, da kuma irin yadda addinin Musulunci yake mutunta li amwalihim, ga dukiyoyinsu. Ku duba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ci wannan bashin. Da ya rasu fa sahabbai ba su yi musu ba. Su Abubakar ne Siddiq zuwa suka yi, suka je suka karɓo wannan silke suka biya. Ko kun fahimta? Idan tsari ne na kafirai sai a ce a'a, wannan tsohuwar gwamnati ce, don haka ba ruwanmu da wannan bashi. Amma Abubakar sai da ya biya. Sannan shi kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka duba irin wannan daraja tashi, madadin aje a murɗe wannan Bayahude ko aje a daki kan kafiri aje a kwaso, amma ba a yi haka ba. Ka dubi Abdullahi Gwandu, gwamna ne a jihar Kebbi ta yanzu. Wa yake magana jihar Kebbi ta yanzu? Fiye har Benin Republic duk cikin ƙarƙashin gwamnatin shi ne. Amma aka zo za a dama mishi nono babu, za a dama mai fura babu nono, sai a sa fura, ai sai a sa ruwa sai a dama mishi ya sha. Yanzu ba a magana sukari, nono ma babu. Kuma His Excellency ne, the executive governor of the defunct Kebbi State kenan za a ce, Gwandu State a lokacin. Shine shugabanta, shine gwamnati, shine kaza, amma the whole state house, the whole government house babu nono. Amma duk ina Fulanin da ke kewaye da jihar Gwandu a lokacin, ba za a je a murɗe wani Bafulatani a kamo shanu a aje a gidan gwamnati ba? Yana hakan fa kuma zai fita ya je ya kwadago. Garin yin kwadago ne na a biya shi sile, ya je ya yanke jikin shi da ainihin icen dawa ya rasu. Wannan gwamna ne. Waɗannan su ne mutanen arziki, waɗannan su ne 'yan siyasa na gaske, waɗanda sun rasu ba su bar kotaro ba, amma sun bar ayyukan alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Athalitha wal ishiruna, fiƙihu na 23 daga cikin al'amuran da muke fahimta daga cikin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawm al-ithnaini, badara as-sahabatu radiyallahu anhum ila al-ijtima'i wanshagalu bi ikhtiyari khalifatin lahum. Malam ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rasu a ranar Litinin, sahabbai sai suka yi gaggawa wajen su yi taro su shagaltu da zaɓen sabon shugaba gare su, hatta qaddamu ikhtiyar al-khalifa ala tajhizir rasuli sallallahu alaihi wa sallam, har ma sai da suka gabatar da zaɓen sabon shugaba a bisa kintsa manzon Allah wajen yi mishi wanka da likafani, wa dafnihi alaihi afdalus salatu wa atammu taslim. Suka gabatar da zaɓen sabon shugaba akan ainihin rufe shi da kuma ainihin yi mishi sallah da yi mishi likafani sallallahu alaihi wa alihi sallama. Me wannan magana take nufi? Shugabanci yana da matuƙar muhimmanci a Musulunci. Daga rasuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai suka yi marmaza don a tabbatar wane ne shugaba. Nan da nan suka yi marmaza suka zaɓi shugaba. Sannan aka fara magana, to yanzu ya za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wanka, ya za a yi mishi sallah, a ina ne ma za a rufe shi, shin wankan ma da za a yi mai za a cire tufafin shi ne a bar shi tsirara tik, ko kuwa za a rinka ɗiban ruwa ana malalawa a jikin tufafin ne ana dirzawa haka? Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa hadha al'amalu minhum yadulluna ala ahammiyati ikhtiyar al-imam. Wannan irin aiki na sahabbai yana nuna mana muhimmancin zaɓen shugaba. Ya ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, babban malami Alhafiz Ibn Hajar, Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi, ya faɗi a cikin littafin shi Fathul Bari sharhin Bukhari, mujalladi na 13, shafi na 208, ya ce: lam yakun bainal wafatin nabawiyya wa aqdil khilafa li Abi Bakrin illa duna al-yawmi wal laila.
Ai daga rasuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma ƙulla khalifancin Abubakar, ɗan lokacin da aka samu ƙasa da yini ɗaya da kwana ɗaya ne, ma'ana in less than 24 hours, a ƙasa da kwana ɗaya da wuni ɗaya suka zaɓi khalifa. Kun fara jin rugurguza waccan kissa wadda muke ishara tun a farkon karatun nan, wadda take nuna an je an dawo, an tashi an faɗi, an shiga an yi taro an watse. Duka 'yan sa'o'i ne 'yan kaɗan suka zauna suka fitar da khalifa. Wa yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Ibn Taymiyyah Allah ya ji kanshi ko cewa yake, yajibu an ya'rifa ko yajibu an yu'rafa anna wilayata amrin nasi min wajibati dini. Wajibi ne a san cewa naɗa shugabanci ga al'amarin mutane yana daga cikin abubuwa waɗanda suke wajibai ne a addini. Bal la qiyama lid-dini illa biha. Addini ma ba zai tsayu ba sai an samu shugabanci na addini din. Fa inna bani adam la tatimmu maslahatuhum illa bil ijtima'i li hajati ba'dihim ila ba'd. Domin su 'yan adam ai biyan buƙatar su ba za ta taɓa faruwa ba sai in sun haɗu, sannan ne za su iya samarwa da junansu rufin asiri da biyan buƙata. Haɗuwa ko ba za ta taɓa yiwuwa ba sai an amince da jagoranci guda ɗaya. Wala budda lahum inda lijtima'i min ra'isin. To babu makawa ko in dai sun haɗu ɗin nan kaga sai an samu shugaba. ولأن الله تعالى أوجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ولا يتم ذلك إلا بقوة وإمارة. Allah ya wajabta a yi umarni da kyakkyawa, a hana mummuna. Wannan ba zai iya yiwuwa ba ko misƙala zarratin sai an samu ƙarfi, ƙarfi irin na mulki. Duk masu wa'azin nan yanzu ba shekara nawa ana wa'azi akan tsiraici, yawo da mini jeans, mini skirt, yawo menene menene, duk da ike ba su da ƙarfi na shugabanci ba a ji. Don haka Sayyidina Usman ke cewa inna Allaha yaza'u bis sultani ma la yaza'u bil Qur'an. Allah na kawo gyara ta hanyar mulkin gyaran da sai a daɗe ane da Qur'ani bai yiwu ba. Ku daɗe kuna faɗa mutane ba su ji ba. Ana naɗa wani sabon ciyaman ko sabon shugaban ƙasa ko gwamna, in ya ce kaza za a yi dole a yi, in ba a yi ba a sha duka ko kuma a tafi lahira. Sai ka ga dole an bi wannan. Shi yasa yana daga cikin kuskure ahalus sunna wai saboda kuna tsoron maƙiyanku daga cikin 'yan bid'a da kafirai wai ku zo ku ce wai ku ba shi daga cikin target ɗinku mulki. A dole ya zama daga cikin abubuwan da ahalus sunna suke nema su samu mulki a hannunsu. Ƙur'ani cewa ye allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Bayan Allah na gari su ne in muka ba su gwamnati a hannu za su tsai da sallah, su ba da zakka, su yi umarni kyakkyawa, su hana mummuna. Ƙarshen tika tika tik komai zai koma wurin Allah. Waye ce musulmi ba sa neman gwamnati? Ku ce ba kwa neman gwamnati? Kun tafka kuskure. Sai da gwamnati gyara ike yiwuwa jama'a. Da haka musulmi in za ku tashi ku fara khattata yadda za ku samu kansiloli, ku samu ciyamomi, duk waɗannan zindiƙai da suke koma suna ce muku ai gwamnatin ɗagutu ce kar ku yi kaza, ku zo duk sai mu tone muku asiran irin abubuwan da suke a ƙarƙashin ƙasa tare da gwamnatin ɗagutu. Suna yaudara ku ne don ku ja baya su kuma su shige ciki. Saboda haka lallai ne kuskure ne musulmi su nuna cewa wai ai samun gwamnati ba shi daga cikin ainihin hadafinsu. A'a, abin tambaya shine in kun samu gwamnati me za ku yi da ita? Idan kun samu gwamnati za ku rinka ɗiban 'yan mata ne kuna zuwa GRA? Za ku rinka yin fati ne da sauran celebration na fasikanci? To wannan irin gwamnatin ce ba a fatan a samu. Amma dan menene musulmi zai ce baya fatan ya samu gwamnati? Kana jin yau duk kafircin da shi'a ke yadawa a duniya inda ba su da gwamnati za su yada ne? Ba za su yada ba. Don haka dole ne musulmi ku yi shirin yadda gwamnati za ta zo hannunku, ta wajen ku samu kansiloli, ku samu 'yan majalisu, ku samu kaza, ku samu kaza, ku samu duk waɗannan al'amura su zo muku a hannunku. Amma kuna ga ƙofa da sarkin gargajiya aka je sai ku ga sarkin gargajiya ya goyi bayan 'yan bid'a, ya juya muku baya. Me yasa? Saboda ba ku da mulki a hannunku. Idan sarkin ahalus sunna ne, ba goyon bayan ku zai ba, zai goyi bayan gaskiya ne.
Amma ɗan bid'a ne ko ɗan al'ada ne ko ɗan duniya ne fa, abin da zai shine son zuciya. To in musulmi ne a hannu fa suke da mulkin a hannun, adalci za su yi. Kiristoci lokacin da suka kama ƙasar ainihin Baitul Maqdis, da suka je suka samu musulmi, sai da suka kashe musulmi, suka jiƙe masallacin ciki da waje da jinin musulmi. Lokacin da babban bawan Allah mujahidi Salahuddin al-Ayyubi ya samu gwamnati a hannun shi, malaman hadisi ya ɗauko, al'imamu Ibnu Asakir ya ɗauko, ya ce zo ka gaya mana, karanta mana aya mai ta ce, mai hadisi ya ce. Ga kiristoci an tara su tari guda, dukkaninsu sun sadu da cewa za a yanka su ne, shine abin da suka yi wa musulmi yau za a rama. Sai ce duk a jera su a yi layi. Sauran waɗanda suke jama'a shi ne, kowa yana wasa takobin shi, yau za a sha jini. Sai ce kowane kirista ya kawo dirhami 2 a sake shi. Nawa ne dirhami 2 tun a da balle yanzu? Kwandala 2, naira 2. Haka suka rinka cirowa suna bayarwa. Duk wanda ya zo bai da dirhami 2 sai ya ce koma gefe guda. Mutum yana makyarkyata, to ni kam yau na shiga uku, tun daban da dirhami 2 yau musulmi za su yanka ni. Sai Salahuddin al-Ayyubi sai ya ce a lissafa waɗanda ba su da shi, sai ya fito da kuɗi daga jakar shi sai ya biya musu. Shine sai wani malami balarabe sai ja baya sai rera mushi waƙa, yana duban kiristoci yana ce musu fa hasbukumu hadha tafawutu bainana. Wannan kadai ya isa ku gane mu da ku akwai bambanci. Sanda kuka yi mulki kuka kashe mu a wurin nan, sanda muka yi mulki ku dubi adalci da muka yi muku. Dirhami 2, Reverend Father ya zo da jakar kuɗi cike. Masu sauraren shi 'yan ƙwaya da 'yan zumunta wane ne suka ce wa Salahuddini, ga waɗannan kuɗi mu muke tarawa, don haka kuɗinmu ne. Salahuddini ya ce ba ku da hujja, a hannun shi muka gani, don haka nashi ne. Jama'ar Salahuddini suka ce a ƙwace a biya wa waɗancan, ya ce a'a, kuɗin shi ne. To ranka ya daɗe, a ɗora mai fansa fiye da tasu, ya ce a'a, dirhami 2n nan ya kawo ya bayar ya tafi. Babu addinin da yake da adalci sai addinin da manzon Allah ya zo da shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina fata an gane. Saboda haka wannan kaɗai ya ishe ka ka gane cewa lallai idan musulmi ba su riƙe gwamnati a hannunsu ba, ba za su taɓa nuna adalcin duniya ba. Ca nake a ƙasan nan aka yi wani ciyaman da duk Najeriya sai da aka ji labarin shi, sunan shi Malam Lawal Assalamu alaikum. Dogon gemu ne yasa aka san shi ko ɗagaggen wando? Gaskiya da adalci. Duk ƙasan nan sai da rediyo ya faɗe shi, sai da jarida ta buga ga wani assalamu alaikum an samu, sunan shi kenan ma. Idan ya taho ya taho ya gama aikin gwamnati sai ya aje motar gwamnati, yana da babur ko yana da keke sai ya hau sai ya shiga cikin gari da shi. Sai da ya kwatanta irin adalci na addinin musulunci. To abin tambaye shine, waɗanda suka gabace shi akan wannan kujerar ba musulmi ba ne? Waɗanda suka biyo bayan shi ba musulmi ba ne? Ashe kar ku yi aiki da ayyukan musulmi ya zama hujja, ku dubi musulmin da yake aiki da musuluncin. Ina fata an gane, eh? Daga kansila ya fara, amma kaga adalcin shi sai da ya sama da shi. Ina fata an gane. Yanzu akwai adalci irin wannan shi ya kamata yanzu a ɗauko a tsaye da shi ɗan takarar gwamnan jihar Katsina. Abin da ya kamata kenan a cikin nazariya ta shugabanci, wanda ya ɗanɗana aka ga ya adalci, idan al'amura suka zo sai a ce shi kenan. Ba ku ganin yanzu duk kwamiti da za a naɗa wanda ake so a yi gaskiya sai a ce an sa shugaban ƙasa Gawan. Gawan ya zama shugaban ƙasar Najeriya yana shekara 28. Saurayi ne bai da mata lokacin nan. Shekarar shi 28 ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Gawan ya mulki, kowa ya ji daɗi a ƙasar nan. Wannan jin daɗin da aka yi shi ya sa ga Gawan yanzu ya zama dattijo. Duk inda aka kafa wani kwamiti ana neman mutumin kirki sai a ce a sa Gawan, saboda ya taɓa yin adalci tun da. Amma fa Gawan bai taɓa yin sallah ba har yau. Ina masu sallar? Da wane da wane da wane. Duk wanda ka dube shi kaga tsohon burgu. Ina fata an gane. Don haka sai yake cewa to lallai dai kam wala budda lahum inda lijtima'i min ra'isin Wali anna Allah, mun wuce wannan wurin ko? Sai ya ce wa kadhalika sa'iru ma aujabahu min al-jihadi. Haka sauran al'amuran da Allah ya wajabta na jihadi ba za su yi ba sai jama'a kansu ya haɗu. Ba za kuma a iya haɗa kai ba sai an samu shugabanci. Wal adl, da adalci, wa iqamatil Hajj, da tsayar da aikin hajji, wal juma, da sallolin juma'a, wal a'yad, da sallolin idi, wa nasrul mazlum, da taimakon wanda aka zalunta ba zai taɓa yiwuwa ba sai an samu shugabanci na adalci. Wa iqamatil hududi, da kuma tsayar da dokoki, wanda ya kaza a yi mishi. La tatimmu illa bil quwwa, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba sai an samu ƙarfi, wal imara, kuma sai an samu ainihin shugabanci. Ba ku ga shugabancin zalunci yanzu ya kafa ainihin tsarin da za a rinka kwato kuɗi, amma duk wanda ka ji an ce a shaƙe shi a kwato kuɗin, to ya yi wa gwamnatin rashin kunya ne. Wanda ya biyayya fa sai a ƙyale shi, in ma an kama shi bayan awa 24 sai a cire shi, jaridu su buga a yi hayaniya, bayan kwana 2 shikenan sai gaji an neme shi an rasa, can sai gaji an ce ya zama darakta a wata ma'aikatar bayan kwana 2. Har yau mutum nawa ne aka kama su sun saci kuɗi, aka danne su suka amayar da kuɗin gaba ɗaya? Da suka amayar da kuɗin kuma ina aka ga tasirin waɗannan kuɗin? Shi wanda ya danne ɗin shi ma ya zuba a nashi aljihun. Don haka musulmi sai kun tashi kun nemi shugabanci a hannunku, sannan adalci zai zaunu. Wali hadha ruwaya, mala ya ce dan haka aka ruwaito anna sultana dhillullahi fil ardi, shi sarki inuwar Allah ce ainihin a bayan ƙasa. Wa yuqalu, a wata riwayar aka ce 60 sana min imamin ja'irin aslah min lailatin wahida bila sultanin. A shekarar 60 ana fama da azzalumin mai shugabanci ya fi a ce ainihin wato an yi dare ɗaya, kwana ɗaya ba tare da shugabanci ba. Wato ana son a nuna maka muhimmancin samar da shugabanci. Sai dai waɗannan hadisan gaskiya dukkansu guda biyu ba su tabbata ba, don haka malam ya fara su da cewa ruya. Wattajribatu tubayyinu zalika, kuma jarabawa ma an gwada ta tabbatar da haka. Wal wajibu ittikhadhul imara dinan, dan haka abin da yake wajibi shine musulmi su ɗauki mas'alar shugabanci addini ce, wa qurba, kuma su ɗauke ta wata hanya ce ta neman kusanci, yutaqarrabu biha ila Allah, wadda ake neman kusanci zuwa ga Allah da wannan shugabanci din. Kenan jama'a, ashe da muke cewa ku nemi shugabanci, ba cewa muke ku nemi shugabanci ku tara gidaje, ku tara ainihin duniya, ku tara kaza ba, cewa muke ku nemi shugabanci dan me? Ku gwada adalci irin na musulunci. Ko kun fahimta jama'a? Ku nemi shugabanci dan a ga adalci tattare da ku. Fa inna taqarruba ilaihi fiha bi ta'atihi wa ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi sallama min afdalil qurabat, domin neman kusanci ta hanyar shugabanci ga Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar yi mishi ɗa'a a cikin shugabanci ɗin da kuma yi wa manzan shi ɗa'a a cikin shugabanci ɗin na daga cikin hanyoyin da ke kusanta ainihin bayi zuwa ga Allah. Wannan magana tana nan a cikin littafin Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiyya, mujallar na 28, shafi na 300 da ainihin 90 zuwa 391. Sai malam ya ce wala'allana nudriku min mubadarati sahaba radiyallahu anhum tilka anna iqamatal khalifa min daruriyatil ajila allati la yajuzu ta'khiruha. Me yiwa in muka natsu da kyau za mu iya rusko, mu iya fahimtar dalilin da yasa sahabbai suka yi gaggawa wajen su yi marmaza wajen tabbatar da khalifanci, da fahimtar cewa haka din yana daga cikin larura ta gaggawa wanda bai halatta ainihin a jinkirta ba. Ina fata an gane. Summa nudriku aidan makanata waliyil amr, kuma daga nan ne za mu gano ainihin wato har wa yau samar da ainihin shugaba wanda zai jagoranci al'amarin musulmi, wa ma lahu min haqqi sam'i wa ta'a, da kuma irin yadda shi shugaba din yake da matsayi na a saurari maganar shi a kuma yi mishi ta'a matuƙar bata saba abin da Allah ya ce ba. Li'annahu, domin kuwa la farqa baina nasbihi wa istimrari nasbihi, babu bambanci tsakanin kafa sabon shugaba da kuma ci gaba da gudanar da kafuwar shi shugaba din. Mana in dai har mun yarda da cewa shugabanci abu ne wanda baya yiwuwa a gudanar da komai sai da shi, to ba dalili ba ne dan tsohon shugaba ya rasu kuma mu zauna cewa ba za mu naɗa sabo ba, ana zaune ana ta kuka ko makamantan haka. Kun ga wannan sunnar jama'a, kakanninmu da suka gabata a ƙasar nan su ne kingmakers waɗanda suke a cikin gwamnatin ɗan Fodiyo, sun yi haka a cikin dare ɗaya.
Da daddare Shehu Usman ya rasu, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Kafin gari ya waye, nan da nan suka yi marmaza suka ainihin yi mubaya'a zuwa ga Bello. A lokacin nan Abdullahi yana Gwandu. Aka ce Abdullahi shi ya cancanta domin da shi aka fara wannan harka ta da'awa. Abdullahi shi ya cancanta domin ƙanin ɗan Fodiyo ne mafi kusa da shi. Abdullahi shi ya cancanta domin Abdullahi malami ne. To amma Abdullahi yana Gwandu. Kafin Abdullahi ya baro Gwandu ya iso cikin Sokoto, gari ya waye. Don haka sai kawai sai suka yi shawarar cewa Bello taso, kai ma ka cancanta. Shine sai suka yi mishi mubaya'a. Don me? Don kar a kwana babu shugaba. Ashe daga wannan ne za mu gano cewa hikimar da ta sa sahabbai suka yi irin waɗannan gaggawa, domin sun fahimci cewa komai ba zai gudanu ba sai da shugabanci. Ina fata an gane. Don haka sai ce naɗa sabon shugaba da kuma tabbatar da biyayya ga shugaban da yake kan mulki, duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ba su da bambanci. Fa kullum minhuma matlubin minal muslim, kowane ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa abeban nema ne ainihin ga musulmi an ya iya ahamiyatahu, ya kiyaye ainihin wato muhimmanci, a kiyaye muhimmancin biyayya ga shugaba, a kuma kiyaye muhimmancin in babu tsohon shugaba a marmaza a naɗa sabo. Bal daruratuhu li salihil fardi wal mujtama. Malam ya ce kai buƙatar da ake da ita ga naɗa shugaba domin samar wa mutum ɗaya da jama'a matsalolinsu su waraku. Wa annal ummatal islamiyya منذ wujida fiha min tahawunin bi mansabil imam, kuma da sanin cewa ita al'ummar musulunci tun daga lokacin da aka samu sakaci game da naɗa shugaba, wa tatawala alal khalifa bi ghairi haqqin, ko wa tatawulun alal khalifa bi ghairi haqqin, da kuma cin mutunci da aka rinƙa yi na shugabannin musulunci ba tare da hakan ya dace ba, wa shaqqu asa ta'a, da kuma ainihin raba kan mutane ta hanyar yi wa shugaba tawaye, a ƙi mishi shugaba, a ƙi mishi ainihin da'a. Wal umma fi firqatin, to tun wannan lokaci al'umma suke cikin rarrabuwa, wa niza'in da jayayya, wa fitan da kuma ainihin fitina, ita ce ɗauki ba daɗi tsakanin musulmi. Wato abin da wannan magana take nufi jama'a, naɗa shugaba na samar da maslaha ga mutum ɗaya da kuma ainihin zamantakewa ta al'umma. Yanzu misali jama'a, a ce saboda shugaban ƙasa ya rasu, sai a ce to, ko kuma shugaban ƙasa bai da lafiya, sai a ce to shikenan jama'a, a bari sai ran da ya warke, ko kuma a bari sai an yi sadaka 40 sannan za a naɗa sabon shugaba. Ƙasar ta zauna ba mataimakin shugaban ƙasa, ba shugaban riƙon ƙwarya, babu kowa, kawai a ce to shikenan jama'a, nan da kwana 40 kowa mai zaman kanshi ne. Kuna jin zai yiwu a buɗe wani shago? Kuna jin duk waɗannan tsinannu 'yan wuta da suke yawo da ɗuwaiwayansu da nonansu a waje zai yiwu su wannan yawon? Duk wani mutum da kaga jama'a yana tafiya yana takama fa, saboda an samar da wani shugabanci ne a yanayin ƙasar. In aka ce jama'a an ba da awa 24, 'yan sanda kowa ya rufe police station ya koma gidan shi, ba police station. Soja kowa ya tafi garinsu, custom, immigration, security na ke makarantu, kowa ya abin da yake so awa 24. Awa 24 kawai. Sai an kusa shekara 24 ba a gyara damejin da ya faru a cikin wannan tazarar ba. Sannan yana da wahala a cikin shekara ɗaya iya samar da gwamnati. Don a ɗan wannan tsakanin jama'a a jiha ɗaya za a iya samun gwamnoni 50. Ko waɗanne jama'a sun samu wani sun ce to kai ne gwamna. To ran da aka zo aka ce to yanzu a dawo jama'a a fitar da gwamna ɗaya, sai wani ya ce a mu muna da namu, waɗancan masu ce suna da nasu. Saboda haka rashin samar da shugabanci fitina ce. In an samar da shugabanci kuma barin ainihin wato cin mutuncin shugabanci ko kuma ainihin rashin yi wa shugabanci tsa'a, to zai saka al'ummar musulunci a cikin rarrabuwa kai da jayayya da fitintunu. Wal ahdathu tarihiyya tashhadu bi anna al khilafa wan niza'a wal fitan qarana mabda'uha maqtal al khalifa ar-rashid Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Tarihin musulunci ya shaida cewa farkon abin da ya jawo saɓani da jayayya da fitintunu ya fara ne daga lokacin da aka kashe Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara mishi yarda. Kashe Sayyidina Uthman shi ya buɗe ƙofar fitintunu mai yawa jama'a.
Bari in gaya muku wata magana. Kun ga duk rikicin nan da ainihin ahalus sunna suka samu kansu a ciki, na cikin ƙungiyar Izala ne ko na wajen ƙungiyar Izala, ya biyo bayan tawayen farko ne da su Malam Yusuf Samba suka haɗa kai suka yi wa Malam Sama'il Idris. Wannan tawaye da suka yi, idan Izala tafiya ce ta musulunci, to sun yi tawaye akan tafiyan musulunci kenan. A tsari na musulunci sun zama khawarijawa, jininsu ya halatta. Idan kuma ba tafiya ce ta musulunci ba, to shikenan, tunda ba tafiyar musulunci ba ce, ku daina sukar masu sukar Izala kenan. Don haka yanzu ya rage, shin Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna tafiya ce da sunan musulunci ko kuwa da sunan yan kulab ne? Da sunan musulunci. To abin da marigayi Sama'ila Idris ya, Allah ya gafarta mishi, a musulunce bai kai in kai kana ɗan ƙungiyar ka warware mu baya'ar da kai mishi ba, in kai ka zama khawariji. Domin abin da ake zargin shi shine, na ce zargi ba tabbas ba ne, ana cewa ya ci kuɗi. Iyakar zargin kenan, ya ci kuɗi. Ya ci kuɗi a musulunci ba dalili ba ne na aiwa shugabanci tawaye. Idan limamin ku nan kuka tara 50,000 za a sai sabon fili a ƙara ginin masallaci, sai ya haɗa kawai wa 'ya'yan shi 'yan mata gado ya aurar da su. A musulunci in ka miƙe ka ce liman ka ci zali, ka yi kaza, ka yi kaza, ka aikata haramun. Sai dai a zo a samu liman, domin liman shugabanci yake na musulunci. Inda demokuraɗiyya ce hakwala shi ka iya ci, don dama duk taron yan iska ne. Ina fata an gane. Amma tun da tafiya ce ta musulunci, sai a zo a same shi, ala gafarta malam, kuɗin da muka tara muka ji labarin cewa wai malam ya yi wa 'ya'yan shi gado da katifa ya aurar da su. Sai ya ce eh haka ne. To yaushe malam zai dawo da kuɗin? Sai ya ce a na cinye su ne a matsayina na shugabanku. To a tsarin musulunci ba za ku ce mun cire shi ba. Yanzu ya zama shugaba na zalunci, ya zama shugaba mai zalunci, amma bai halatta a cire shi ba. Sai an dubi, shin idan aka ce za a cire shi, za a iya cire shi salin alin ba tare da kan musulmi ya rabu ba? Domin haɗuwar kan musulmi a bisa shugaban da ya ci 50,000 ta fi a wargaje. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka sai a duba abin da Malam Sama'il Idris ya yi a bisa zargin da suke mai ya ci kuɗi. Shikenan, Malam Abubakar Gumi ya tara su. Ku je ku samu kaset ɗin sulhun, don yanzu ba su son a bayyana. Malam Abubakar Gumi ya tara su. A wurin tara su ɗin da aka yi, sai da Malam Abubakar Gumi ya nemo taimakon malamanmu da suka taho daga Madina sun zo daura a nan ƙasar. Daga ciki akwai Malam Muhammad Zarban Al-Ghamidi, wanda bosa ne na Jami'ar Islamiyya da ke Madina, kuma profesa ne a cikin aƙida a Kulliyatu Da'wa wa Usuluddin a Jami'ar Islamiyya, kuma limamin masallacin Quba ne. Akwai profesa a cikin aƙida, malami ne Suhaimi. Sannan akwai wani profesa a cikin aƙida, malam ainihin Ali Nasirul Faqihi. Akwai Ubaidin Nami, profesa ne a cikin shari'a shi kuma. Waɗannan su nake iya tunawa. Aka zo aka taru, malam ya yi musu bayani, aka ce to yanzu ana so a yi sulhu ne. Sai wani daga cikinsu ya miƙe ya ce to gaskiyar lamari an yi saɓani, amma mun koma mun yi sulhu. Sai malam ya ce to tunda kun yi sulhu, alhamdulillah, Allah ya muku albarka. Abin da nake so yanzu, to sai ku ainihin bai da kowa ya koma shugabancin shi tunda an yi sulhu. Sai Malam Yusuf Sambo ya miƙe ya ce fau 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 sam, yana nuna shi yana cewa ba za mu taɓa yi wannan biyayya ba har abada. To wannan shine asalin khawarijanci. To tun daga wannan tsaga sandar Izala da suka yi, ku sake dai koma magana ta, idan izalan nan musulunci ce, to sun tsaga tafiyar musulunci kenan. To tun daga wannan lokacin izala ta wargaje. Kuma tun daga wannan lokaci bata sake magana da murya ɗaya ba, bata sake sanar da wa'azi da murya ɗaya ba, bata sake yin wa'azi da murya ɗaya ba, sai kuma aka dawo ana faɗa da juna. Haka ne ko ba haka ba? Kuma izala a lokacin ita ce kaɗai ake sa rai. Waɗancan nukurkusassu dama sun mace. To me ya faru? Arnan ƙasan nan daga lokacin ne sai gane ashe waɗanda ake jin tsoron ma ₦50,000 za ta haɗa su da shugabansu?
A jihar Gongola suka je suka yi taro. Tsohuwar jihar Gongola ita ce Adamawa ta yanzu. To a ɓangaren Taraba a nan suka yi taro. Da suka yi taron, a wurin taron ma har izgilanci suke wa junansu. In wane ya shigo sai a ce a Sama'ila Idris sannu da zuwa, sai a ce Abubakar Gumi sannu da zuwa, a Ibrahim Bawa mai shinkafa sannu da zuwa. Sai suka ce ai su da sun yi likib ne, Kiristoci kenan, suka ce saboda suna tsoron waɗannan mutanen 'yan Izala, suna ganin cewa mutanen nan sun shirya wuf za su iya kifar da gwamnatin ƙasar nan. Don haka su Kiristoci suka yi lif yadda in ma an kifar ɗin dai su ba su taɓa cewa wani abu ba. Sai suka ce ashe 50,000, 50,000 ɗin nan ko da in ka juya ta wancan lokacin ta zama miliyan 50. Sai suka ce ashe 50,000 ma ba tafi ƙarfin wadda ba tafi ƙarfin su ɗauka su ba fasto na ƙauye albashi da ita ba, ita ce za ta haɗa su da shugabansu. Sai suka ce to a tayar wa musulmin ƙasar nan. Tun daga lokacin nan ake bi ana kashe musulmi gari gari. An yi a Zangon Kataf, an yi a Kaduna, an yi a Kaciya, an yi a Kafancan, an yi a Ogomosho, an yi a Nasarawa, an yi a Lafiya, an yi a ko'ina. Saboda mai sun gane waɗanda ake ganin su ne suke jagorancin musulunci, su ma sun kece da rikici akan ɗan abin da bai kai ya kawo ba. Shi yasa na ji daɗin wani kaset na Malam Muhammad bin Uthman da ya shi tun a lokacin a garin Gashuwa. Na taɓa yaɗa muku kaset ɗin. Ya tsayaye bayanin matsalar, cikakkiyar matsala, don lokacin Izala ɓangaren Kaduna ne suka gayyato shi wa'azi. Ya tsayaye musu wa'azi. Saboda haka wannan raba kai da suka yi shine ya ja musu har yanzu wannan fitinar. To shi yasa yanzu ka je ka sami, in ba ɓangaren na Sama'il Idris ba, yanzu babu waɗanda suke haɗe. Yanzu waɗannan na Kaduna tahsabuhum jami'an ne wa qulubuhum shatta. Duk faɗa suke da junansu, babu mutum biyu waɗanda zaka je ka samu suna sulhu da junansu. Wannan yana jin haushin wannan, wannan yana jin haushin wannan. Wancan ɗan bana bakwai ɗan gidan Malam Abubakar Gumi da ya zo zai yi sulhunsu, me ya faru gare shi? Da aka je wurin sulhun ba rena kan shi ba? Rena kan shi yayi. Yana ganin shi ya zo wani khalifan zamani ne, za su yi mishi mubaya. Gaba ɗaya sai suka waye gari suka wargaza. Jama'a, na baro ainihin Adama, na taho daidai na shigo jihar Bauchi, na wuto na tsaya na yi sallah a masallaci. Ashe na tsaya masallacin yan Jos ne, an yi sallar Juma'a. Sai na ji wani mai fatawa ya tashi yana cewa duk wanda ya je taron nan ya yi ridda. Sai na ce tab, sai na ɗauki ɗin mota ta ne gaba, na ce tab. Na dubi wani ɗan agaji na ce wani taro ne? Ya ce taron sulhu. Sai na ce to kaji, duk wanda ya je taron sulhu ya yi ridda. Ban san inda za a samu wannan fatawa ba a cikin karatu. Abin da muke cewa jama'a, ina son in nuna muku yadda in kuka taho kuna tafi a ƙarƙashin wani shugabanci, in dai kun ce shugabancin na musulunci ne, to ku yi haƙuri da juna. Malamai sun ce dalilai biyu ne suke sawa a yi wa shugaba tawaye, wato a yi mai fito na fito, a yaƙe shi ƙarara. Dalili na farko shine kafirci. Kafircin kuma ba na ta'awili ba, sai kafircin da yake duk masu hankali da ilimi in sun duba za su ce wannan ya kafirta. Na biyu, sai in ya haukace, to nan za ku iya cire shi. Amma dan ya ci kuɗi ko dan ya yi wani abu wanda kuke gani fasikanci ne, ko kuma wani abu wanda yake sai da ta'awili za ku iya kafirta shi, har yanzu ba za ku iya cewa wannan a cire shi ba. Aka ce sai in kun tabbatar da cewa cire shi ba zai jawo wata fitina ba. Amma idan cire shi zai jawo fitina, to wannan lallai bai halatta ba. Yanzu cire Malam Sama'ila Idris a matsayin shi na shugaban Izala da waɗancan suka yi, ya ja wa Izala fitina ko bai ja ba? Ya ja wa Izala fitina. Sannan kuma yanzu sun dawo su ma ana zargin su da cewa sun ci kuɗi. Ko ba a zargin su? Ana zargin su. Shine karin maganar Larabawa yake cewa wanda duk ka aibanta shi da wani laifi, ba za ka mutu ba sai ka yi wannan laifin. Ba wai laifin ya ba, a'a, aibanta shi, kana cin mutuncin shi da laifi ne a halin bai ba. To shikenan, kai ma baka mutuwa sai ka yi laifin. Don haka ku je ku ga nawa suke cewa shi ya ci, su yanzu miliyan nawa ake cewa sun ci, sai da ta kai su ana jifansu. Wa yake jifansu? Ba 'yan ɗariƙa ne ke jifansu ba, 'yan agajinsu ne da mutanen su ke jifansu.
Waɗannan misalan jama'a na ta ƙarƙare na kawo muku su ne ƙarara, na ambaci sunaye da kyau don ku tsaya ku fahimce su. Duk wata tafiya da kuke yi, MSS ne, a tafiya ce ta Izalatul Biɗa, a tafiya ce ta Ansaru kaza, sai kuka samu kanku a halin shugaban yayi wani abu, kar ku yi saurin cewa kun cire shi. Ku bi hanyoyin maslaha tukuna, saboda kullum so ake musulmi kansu ya haɗu, ba so ake su rabu ba. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Arrabi'a wal ishiruna, mas'ala ta ainihin 24. Inna da'awata la tartabitu bil ashkhasi. Ita da'awa ta musulunci ba a cewa ba ta yiwuwa sai da mutane kaza, sai da wane da wane. Bal hiya dinun qa'imun, addini ne wanda yake tsayayye. Yukhti'u man yarbituhu bi shakhsin mu'ayyan. Duk wanda yake hada cewa da'awa fa ba ta yiwuwa sai in da wane, in ba malam wane da'awa ba za ta yiwu ba, in ba shugaba wane, in ba sayyidi wane da'awa ba za ta yiwu ba. Malam ya ce masu faɗin haka suna yin kuskure. Walidhalika falaysa fil islami intima'un ila al ashkhasi. A musulunci babu ainihin wato dangantuwa zuwa ga mutane, au ta'alluqun bihim, ko kuma ainihin makalantuwa da wasu mutane, aw intima'un lil ahzabi, ko kuma dangantuwa zuwa ga wasu ƙungiyoyi, wal jama'at, ko kuma ainihin wasu jama'o'i. Wa inna ma huwa dinun qa'imun ala kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Addinin musulunci ya tsayu ne akan a dangantu zuwa ga littafin Allah da sunnan manzon shi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, ina son ku riƙe wannan magana, tana da matuƙar muhimmanci. A musulunci babu dangantuwa zuwa ga wani. A taɓa kaka ce kai ne wa, kai ne wa na attijani. Me yasa? Saboda kana bin Tijjaniya. A'a, idan kai ɗan garin Tijana ne, ko kuma mutanenku na sa Tijan crown, yasa ake ce maka attijani, wannan babu komai. Amma a'a, kai ne attijani saboda me? Saboda kana danganta kanka zuwa ga Tijjani. Kai ne almaliki saboda kana danganta kanka zuwa ga almaliki. Haka waɗannan mutanenmu da suke mana tunanin wai kamar ni da ke cewa al'albani, wai ina danganta kaina ga Muhammad Nasiruddin al'albani ne, kuskure ne, ɓata ne. Ɓata ne ka danganta kanka koda zuwa ga wani ne da ke sama da Albani kamar Imam Malik, balle ka ce kai wai Albani ne, wai kai mabiyin Muhammad Nasiruddin al'albani ne, ka ɓata. Ba a dangantuwa zuwa ga komai. Amma Albani laƙabi ne gare ni. Ma'ana manhaji na malaman hadisi, ka je sai ka yi karatun hadisi za ka ji akwai sunan da yake ga wani suna ne, ga wani alkunya ne, ga wani kaza ne. Misali yanzu Abubakar ne Siddiq, Abubakar ba sunan shi ba ne, mecece gare shi? Alkunya ce gare shi. To amma Abubakar Gumi fa, Abubakar din mecece gare shi? Suna ne gare shi. To Albani ga Muhammad Nasiruddin Albani nasabar garinsu ce, ni kuma fa laƙabi ne gare ni. Laƙabi shine abin da Bature yake cewa nickname. Nickname kuma can be everything. A iya cewa ya sunanka, ka ce Isa Ibrahim Dutse. Dutse din me dutse? Kawai sai ka ce laƙabinka ne. To laƙabi ya halatta ka yi laƙabi. Don haka yanzu ga Muhammad Buhari, Muhammadu Buhari, shin yana nufin yana bin mazhabin Imamul Bukhari ne? Bukhari ga Imamul Bukhari nasaba ce, Bukhari ga wannan fa suna ne na biyu. Saboda haka babu dangantuwa zuwa, kar ka sake ka sa sunanka ka ce kai ne almaliki, kai ne alkaza. Amma wannan magana bata shafi dangantuwa zuwa ga manhajiya ba, bata shafi dangantuwa zuwa ga ƙabila ba, bata shafi dangantuwa zuwa ga gari ba. Ma'ana a iya cewa ya sunanka, ka ce Ahmad Muhammad Ibrahim Albarnawi, Ahmad Muhammad Ibrahim Babarbare ɗan Barno, ya halatta. Alfallati Bafulatani, Alkishinawi Bakatsine, Azzakzaki Bazazzagi, ya halatta. Za kuma ka iya cewa me? Za ka iya cewa Alhaddad, makeri ko baduku ko makamantan haka. Sannan dangantawa ka ce al'asari, al'asari mai bin hadisi, as-salafi mai bin malaman farko, wannan duk malamai sun ce babu laifi, domin ba dangantaka ce zuwa ga wani mutum ba ainihi ba, manhajiya ce.
Can kuma ƙabila ce ko garin ne. Amma nan a tambaye ka kaza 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 kaza, sai ka ce kai Arrufa'i. Me kake nufi da Arrufa'i? Sunanka ne, ya halatta, amma wai kai mabiyan shugaban ɗariƙar Rufa'iyya ne, to wannan hallaka ce. Don haka ya kamata jama'a ku gane, dangantuwa zuwa ga wani mutum bata halatta ba, bata halatta ba. Ko kun fahimta jama'a? Amma dangantuwa, ana dangantuwa ne zuwa ga musulunci. Annabi Yaquba da zai rasu, mai Allah ya ce? Am kuntum shuhada a idh hadara Yaqub al-mautu. Ku jama'a masu saurare, a lokacin da rasuwa ta zuwa annabi Yaquba, idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, da ya tattara 'ya'yan shi su Yusuf da Bunyamin da sauransu, ya ce in na mutu me za ku bautawa? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Sai suka ce ilahan wahida wa nahnu lahu muslimuna. Ba su ce wa nahnu lahu ko wa nahnu yaqubiyuna ba, ba su ce mu ne Yaqubawa ba, sai suka ce mu musulmi ne. To dangantaka ana yin ta ne zuwa ga musulunci. Sannan sai malam yake cewa au intima'ul lil ahzabi, ko kuma dangantuwa zuwa ga wasu ƙungiyoyi. Jama'a, babu a musulunci ka dangantu zuwa ga wata ƙungiya, ka ce kai ne ɗan ƙungiyar Izala, ko kai ne ɗan ƙungiyar ɗariƙa, ko kai ne ɗan Ahababu, ko kai ne ɗan Fitiyanu, ko kai ne ɗan Jama'atu kaza. Wannan bai halatta ba a musulunci. Manya-manyan malamai a zamanin nan irin su ainihin Salim ibn Eid al-Hilali da makamantansu, sai da suka rubuta littattafai manya-manya suka tattauna al-islamu jama'a la jama'atin. Musulunci jama'a ce guda ɗaya, ba wai waɗannan 'yan ƙungiyoyi da ake gani su ne musulunci ba. Amma ina son karkai kuskuren fahimta ka ce to ai kuma Albanin nan ya yi tufka da warwara, ya taɓa cewa kuma maslaha ce ta kai aka kafa ƙungiyar Izala. Gaskiya ne, wannan maslaha ce a wancan zamanin, domin a wancan lokacin baka isa kai wa'azi irin yadda nake ɗin nan yanzu, bana ƙarƙashin kowa, bana ƙarƙashin ƙungiyar kowa. To a wancan lokaci baka isa ba. Malam Sama'ila Idris da ya tashi ya fara wa'azi sai suka kama shi, aka ce ba za a yi wa'azi ba sai da wata ƙungiya. Abin da ya tirsasa shi kenan, ya ce to tun da haka ne bari ya kafa ƙungiya ya sa mata Jama'atu Izalatil Bid'a. Ya kafa, sai ya tafi wurin sarkin musulmi Abubakar na uku, ya ce ranka ya daɗe, na zo ka albarkace ni ne tun da kai ne sarkin musulmi, na kafa ƙungiya, ina wa'azi an kama na an ce sai da ƙungiya. Ashe asali ba da ƙungiya ya fara ba, ashe shi ma ya fahimci a tashi a yi wa'azi a yaɗa gaskiya kawai. Amma sai gwamnatin Gawan ta rinka kama shi, aka ce sai da ƙungiya. Shi ne ya kafa, ya je wurin Abubakar na uku. Abubakar na uku ya ce yaro, za ka iya Jama'atu Izalatul Biɗa, gusar da biɗa? Ya ce zan iya. Ya ce to Allah ya taimake ka. Ya ce amma da wahala gusar da biɗa yaro, dan duk wanda ya nahau ko guntun nahau kai ko rabi kai, in aka nuna maka Jama'atu Izalatul Biɗa gaban ka zai faɗi in ka kalli Najeriya, ka kalli wannan sunan. Dan wani yana nan shi kanshi biɗa ne, to ka ce duk zaka gusar da su kenan. Ina fata an gane. Saboda haka wannan irin umumi, Abubakar na uku ya san larabci, ya ce yaro ba za ka iya ba. Har ya tafi ya ce zo, ya ce za su kashe ka, ya ce ba komai. Har ya sake tafiya sai ya ce zo, ya ce to ka kara da wai Iqamatus Sunna, dan in ka gusar da biɗa ba ka tsaye da sunna ba to za su koma. Ashe wannan halin da ya kai aka kafa ita ƙungiyar ba a kafa ta dan a raba kan musulmi ba, an raba ta, an kafa ta ne dan matsala ce ta kama a lokacin. Ina fata an gane. To amma da 'yan baya suka taho sai suka nuna wai duk wanda zai musulunci a Najeriya sai ya shiga ƙungiyar, duk wanda zai sunna a ƙasar wai in bai shiga ƙungiyar ba to shikenan sunna shi ba daidai ba ce, musuluncin shi ba daidai ba ne. Duk masallacin juma'a in aka kafa in ba na ƙungiyar ba wai sallah ba te ba. Wace irin fatawa ce wannan? Ina take a musulunci? Babu wannan, babu wannan. Don haka jama'a, idan ka samu kanka a halin larura a ce maka sai ka kafa ƙungiya za a baka kai wa'azi, wannan ba malamin da zai hana ka. Amma baka samu kanka a wannan halin ba. Don haka ashe buƙata ce za ta kai a kafa ƙungiya ko ba buƙata ba? Buƙata ce. Yanzu kama a Saudi Arabia ba za ka taɓa yin wa'azi ba sai ka je ka yi rijista da gwamnati.
To shikenan, in ka ce a ina ne aka ce a yi rijista da gwamnati a Ƙur'ani ko hadisi? Babu. To rijistar biɗa ce. To ba ko za ka yi wa'azin ba. In ko ba haka ba, ka je ka yi a gidan maza. Ko kun fahimci wannan? Ashe yanzu sai ka je ka nemi takaddar me? Takaddar izini. Amma a Najeriya fa, kawai share hanya ka shigo bakin titi ka ɗaura lasifika. Kawai abin da za a ce maka, ka ji tsoron Allah. Haka ne ko ba haka ba? Idan kun gane wannan jama'a, a musulunci dalilin da yasa ake kyamatar da mutane dangantuwa zuwa ga wasu ɗaiɗaikun jama'a ko kuma wasu ƙungiyoyi shine rarrabuwar kai. Kamar yadda na sha faɗe jama'a, ba ƙungiyar ba, ƙungiyanci aka hana. To lazimin ƙungiyar kuma sai ƙungiyanci ya biyo baya. Kana kafa ƙungiya, yanzu fatawar da ne kwanaki ba a ji daɗinta ba a wurin karatun Bukhari game da masallatan Juma'a. Na ce yanzu waɗannan masallatan Juma'a a Zaria alheri ne. Wani ya rubuto takarda ya ce to wannan ba masajidin dirari ba ne? A'a, ba wai duk masallacin da ya saba wa naka ne zaka ce masjidin dirari ba. Sai an dubi mecece manufar. Idan manufar ta zo ne don cutarwa da raba kai, sannan sai a ce masjidin dirari. Amma kuna da masallacin Juma'a a Tudun Wada, wasu suka kafa a Ƙofar Doka, wasu suka je suka kafa a Cikaji, wasu a Dogarawa, wasu a Marmara, wasu a Sabon Layi, wasu a Saman Anguwa, wasu a Hayin Ojo, wasu a Tudun Ɗan Goma. Misali, duk aka je aka kafa, sai a dubi sun yi waɗannan masallatai ne saboda waɗannan su ne ƙa'idojin da ake kiyayewa jama'a. To me yasa yanzu mai wannan fatawar ya fahimci haka? Abin da yasa ya fahimci haka, shi ya tashi ne a cikin ƙungiya kaza, kuma shi abin da ya ginu, to in dai ba ƙungiya ce da shugaban ƙungiyar suka kafa masallaci ba, to wannan sallar ba te ba. To ya manta lokacin da ita ma ƙungiyar ta zo ta kafa masallacin, sai da malaman lokacin suka ce masallacin an yi sallah ba te ba, saboda su ma a lokacin suna ganin masjidin dirar ne. Don haka fatawa sai da tsoron Allah. Kai ka kafa masallaci ka ce sallah ta yi, wani ya kafa ka ce sallah ba te ba. Kai wahayi aka yi maka aka ce taka ta yi tashi ba te ba? To da wace ka'idar? Shi ne sai in ka bi ka'ida ƙur'aniya, mecece manufarsu. Amma a anguwarsu gaba ɗaya babu masallacin Juma'a, mutane sun daina zuwa sallar Juma'a. Yanzu jama'a, zai yiwu a ce duk Zaria masallacin Juma'a ƙwaya ɗaya ne na ƙofa gidan sarki? To duk Zaria a ce masallacin Juma'a ƙwaya ɗaya ne, shine masallacin da ke Tudun Wada na Ahlus Sunna? Mutumin da ke Samaru da wanda ke Shika da wanda ke Gwargwaji za su iya gangarowa su nan? To yanzu an kafa masallacin Juma'a a Gwargwaji, ko an kafa wani a Ɗan Magaji, ko an kafa wani a bakin kaza, sai ka ce ba sallah ba ta? Son zuciya ne. To menene ya kawo wannan son zuciyar? Shine kungiyanci. Yanzu mu abin da ya kai mu ba mu da wannan shine don mu ba 'yan wata ƙungiya ba ne. Don haka in ka zo ka kafa masallacin Juma'a, ko da kusa da namu ne, abin da za mu duba, buƙata ce ta kai ka kafa? Idan buƙata ce ta kai ka kafa, ko kusa da namu ne, ba za mu ce masjidin dirari ba, domin namu dan mutsili ne, mutum 60 yake ci. Sai ka zo kai kuma sai ka samu tangame man masallaci, sai ka ce za ka kafa masallaci. Kawai in manufarka ta bayyana kana son ka raba kan masallacin can namu ne da muka fara, sai a ce to nan ne masjidin dirar. Amma mutanen dan wannan tsukin sai aka ga suna da buƙata, sai ka samu kuɗi sai kai musu masallacin da zai ci mutum 600. Ba mu da hujja da za mu ce namu ne akwai sallah, wancan babu sallah. To amma inda mu 'yan ƙungiya ne fa, sai mu ce duk wanda bai sallah a nan ba, sallah ba te ba. Lokacin da aka kafa masallacin Juma'a na GRA fa jama'a, na taso daga Muciya zan taho masallacin Tudun Wada, sai na ga za a yi sallar Juma'a, sai na ga ɗan agaji ma da na sani a Cikaji. Na ce a yayi ce ai an kafa masallaci ne nan. Na ce alhamdulillah, ina da tsohon babur ɗina ne fakin a nan. A'a, aka zo aka idar da sallah. Da aka idar da sallah na miƙe zan tashi, sai Malam Abbas Isa Lawa ya ce zauna. Na ce to, na zauna. Can sai na ga Malam Abbas Isa Lawa ya murɗe ɗan Zariya, shine ɗan agaji, ya ƙwace kuɗin taimako. A'a, to sai na ce zan tashi, sai Malam Sani Yakubu ya ce a'a zauna. Na ce a'a ni ban iya hayaniya ba ne. Ya ce a'a zauna. To nan dai bayan an gama ta taɓurza, ashe wai waɗannan 'yan Jos su ne su Sama'ila Idris suna cewa masallaci nasu ne, waɗannan 'yan Kaduna su ne su Malam Sani Yakubu suna cewa masallaci nasu ne. Shine abin da ya jawo ta taɓurzar.
To shi ko mai gidan dama ɗan boko ne, farfesa ne ma na turanci. To su ɗin da yake sun san kansu, ashe tun da ya ba su masallacin, sai wani ya ce to ka ba mu masallaci? Eh. Ya ce to ka yi shiru sai mun yi faɗa tukuna za mu zauna lafiya, haka muke. Ya ce don haka ko ka ji muna faɗa kakka damu, za mu shirya, ba wani abu. Da haka ko da aka yi wannan shi farfesa bai damu ba. To me ya faru? Wani yana Tudun Wada sai aka ce mishi Albani ya kafa masallaci a GRA, sai ya ce ba sallah. Sai can wani ya ce mishi a'a, shugaba ne fa ya naɗa liman, sai ya ce akwai sallah. Shine dalilin da ya sa na kawo muku tarihin. Kaga kungiyanci ne ya kawo haka. Ba a yin haka a musulunci jama'a. Idan ɗan uwanka musulmi ya abu, kafin ka zargi sharri, ka dubi menene ya kai shi ga yin haka, ka yi mishi zaton alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Malam ya ce to babu ta'allakantuwa ga ƙungiyoyi da wasu jama'a, wa inna ma huwa dinun, addinin musulunci addini ne qa'imun ala kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tsayu akan littafin Allah da sunna annabin shi. Yadhhabul ashkhas, domin ai duk wasu mutane da za a jingina jikinsu ai za su tafi, za su mutu ko? Wa yuqayyidu Allahu li hadha ad-din man yahmiluhu, Allah zai ɗoro wa wannan addini waɗanda za su ɗauke shi jilan ba da jilin, al'umma bayan al'umma. In kun ce kun jingina jikin wane, to wanan ya mutu, me zai faru? In ya mutu sai ku bar addinin? Jama'a, duk wannan fa ana faɗi ne ishara zuwa ga cewa tunda mutuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ta rusa addini ba, mutuwar kowa ba za ta rusa addini ba. Don addinin ba ya jingina akan jikin personality ko kuma wata shakhsiya ko wani mutum ba ne. Sai malam yake cewa wa yukhti'u man yu'alliqu baqa'a hadha ad-din ala shakhsin mu'ayyan, wanda duk yake alakanta ci gaba da wanzuwar wannan addini ga wani mutum guda, to wannan ainihin yayi kuskure, mahama kana hadha shakhs, kowane ne wannan mutumin kuma ko yaya yake. Fallahu subhanahu wa ta'ala ya qulu, Allah cewa yake, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Ai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ya zo ya wanzu ba ne, manzo ne daga cikin manzanni, kuma manzanni sun gabace shi waɗanda sun wuce, ishara akan shi ma zai bi bayansu. Afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum, ai yanzu nan idan manzo Muhammad ya rasu ko kuma an kashe manzo Muhammad sai ku yi ridda ku bar addinin ku. Yanzu wannan aya dalili ce akan cewa ashe kafirai da makiya suna iya kashe annabin Allah, ashe mutuwa tana iya samun annabin Allah. To mutuwar annabin Allah ko kashe annabin Allah ba dalili ne akan ku yi ridda ba. Amma wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda duk ya ridda ya koma baya inda ya baro shine kafirci, falan yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajizillahu shakirina, Allah maɗaukakin sarki kuma zai yi sakamako ga waɗanda suke godiya gare shi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, karatu ya yi karatu, ya kamata a ce mun kai gabar wannan ainihin matsala, amma lokaci ba zai bayu ba gaskiya, saboda yau ne in Allah ya so za mu rufe wannan karatu har abadan abidina, kamar yadda dama alkawari muka yi. Wannan karatu mun zo ne mun ci arziki, mun roƙi aron masallaci kuma an bamu, mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara girman masallaci. Kun san haka sarakuna suke wa malamai addu'a in sun je fada, a ce Allah ya ƙara girman makaranta ko? To mu kuma sai mu ce Allah ya ƙara girman masallaci. Dama gaskiya mu 'yan Darul Hadisi Salafiya, wato makarantar mu, mun roƙi a ba mu aron wannan wuri ne saboda lokaci ya kai da za mu saka karatun littafin nan, amma kuma ba mu da wurin karatu. To yanzu mun samu wurin karatu namu na dindindin, daram dam dam dam, na fata an gane. To alhamdulillahi, mun gode wa Allah. Don haka dukkan karatuttukanmu muna ta komawa da su Darul Hadisi a hankali insha Allah. Wannan karatu ya koma duk ranar Lahadi daga ƙarfe 10:30 zuwa 12 na rana a cikin hall ɗinmu na Darul Hadith. Sai dai shi karatun kaɗai ya kaɗaita ga 'yan Darul Hadisi ne, sauran da ba ɗaliban Darul Hadisi ba za su ji a kaset insha Allah ta'ala. Don haka kaset ya yi arha, ₦100 ne na rediyo ko na bidiyo. To wannan shine ainihin tsarin. To kuma alhamdulillahi, gaskiya saboda Allah sai muka gaba daidai ba ne mu aiko muku cewa tunda mun samu namu to shikenan mun gode. Aka ce a ɗan zo a yi karatun, sannan sai a yi sallama, a yi godiya, a yi kuma fatan alheri.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma muna isar da godiya ga ainihin mutanen masallacin nan gaba ɗaya, tun daga kan shi Malam Muhammad Awal Abubakar Mai Shago, wanda shi ne yake jagoranci, kuma ta hanyar shi muka samu wannan arziki. Mun gode, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara girman masallaci. Amma bai kamata mu bar wannan wuri ba har sai mun yi tsokaci akan wasu abubuwa kamar haka. Abu na farko, muna ba da shawara a yi yunƙurin samarwa da wannan masallaci wurin da ya fi wannan girma, domin ni ina ganin cewa wannan irin tafiyar ba za ta yiwu a ce kashi uku na masallacin, to kashi biyu suna kan titi suna sallah, kashi ɗaya ne suke cikin masallaci ba. Akwai buƙatar a samu ainihin wato wani wuri a nan kusa, ko da gidaje ne ko gida ku saya ku buge, kuma da shi ainihin babbar santa da kuma babbar cibiya ta ainihin da'awa. Domin idan ya zama waɗanda suke kawai 'yan nazariya, wato mutanen theories irin su Adam Smith, suna gina wurin da suka fara da'awa. Adam Smith wani malami ne masanin harkar tattali, mutumin ƙasar Scotland. Ko? Shi Adam Smith ɗin nan ya rubuta wani shahararren littafi mai suna The Wealth of the Nation. To a yau a inda Adam Smith ya zauna ya rubuta The Wealth of the Nation, an mai da ita katuwar cibiya, an gina ta. Me yasa ba za a rinka yin haka ba, jama'a? Don haka ina ba da wannan shawarar, ku yi ƙoƙarin samarwa da wannan masallaci wuri wanda zai zama dindindin, ya zama masallaci, makaranta, wanda ke kan hanya ba wai sai ya jira an gama sallah ya wuce ba, sai ma in ya leƙo ta gilashi sannan zai san ana sallah ko makamantan haka. Saboda za a yi masallaci ne mai rai da lafiya, a haɗa air condition masu sanyi, masu ba da lafiyayyen iska, wadda yake ba a buƙatar iskar waje ta shigo. Don haka na waje zai iya wucewa bai ji ku ba, ba ku ji shi ba. Muna ba da wannan shawara akan a yi haka. Sannan kuma muna ƙara ba da shawara, gaskiya saboda Allah, mutanen Magume a addinance da kuma a rayuwa, ku yi ƙoƙari ku ƙwatar wa kanku 'yanci da tarbiyya daga waɗannan mutane waɗanda wasu daga cikinku suke, waɗanda suke ɗiban gida suke baiwa waɗannan ɗalibai 'yan mata masu bayyana tsiraici haya, da kuma waɗannan samari waɗanda wasu daga cikinsu sukan wayi gari su zama marasa tarbiyya ko kuma su zama gawurtattun ɓarayi ne ma, suka zo suka fake da nufin cewa su ɗalibai ne, a halin ma ta yiwu ba ɗaliban ba ne. Sai ya zama kenan anguwa ba ta da aminci game da addini, ba ta da aminci game da rayuwa, anguwa ba ta da aminci game da tarbiyya. Waɗannan yara da suke zuwa suna burtsuno nono da ɗuwaiwaya, ba fa haka suke yi a garurukansu ba galibinsu. Wata sai ta zo nan Magume ne ta kama haya, sannan za ta je ta siyo kayan gwanjo, ta je ta samu tela ya matse mata. Amma in za ta koma Kaciya wurin iyayenta, ba za ta koma da wannan surar ba. Idan za ta koma Akwa Ibom ko Abia ko kuma jihar Taraba, ba za ta koma wa iyayenta da wannan shigar ba. To ma'ana ta zo ta lalata muku tarbiyyar 'ya'ya, ta gurɓata muku anguwa, ta sa ta tafi. To amma matsalar da take faruwa, kasantuwar akwai matasa masu kishin addini a anguwar, in suka yi wa'azi suka ce a yi musu bulala, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, to kuma manyan gari suna da 'yan mata a cikinsu. To me zai biyo baya? To ni shawarar da nake baku, me yasa ba za ku ɗauki abin ta fuskar neman 'yanci ba? A nan jihar Kaduna akwai wata doka wadda yake doka ce tabbatacciya, har majalisa an kai ta, an amince da ita fiye da shekaru ainihin 6 da suka gabata, tun wancan tsohon mulki da ya gabata. Ita ce, duk anguwar da aka san cewa musulmi ne suka fi yawa a cikinta, ko zalla musulmi ne, ba a gina coci. Kamar yadda duk anguwar da aka san cewa kiristoci suka fi yawa ko kuma zalla kiristoci ne, ba a gina masallaci. Don haka duk anguwar da ta zama zalla musulmi ne suka ga an zo za a yi coci, ba cewa za su bari a yi cocin su ƙona ba, sai su rubuta wa gwamna, su rubuta duk waɗanda al'amari yake a hannunsu. Sai ku ga officially ita hukuma ta zo ta hana abin. Yanzu abin da ya faru kenan a nan anguwar da nake zaune. Ba wai kiristoci ne suka sai fili ba, a'a, a tsarin gwamnati ne, a plan da ta fitar na wannan layout din, Akwai ɓangaren masallaci, akwai na coci. Amma sai zama mafi yawancin mutanen da suka mallaki gidaje wurin musulmi ne. Don haka sai suka rubuta takarda cewa ba su yadda ba. Don haka sai aka kashe filin. Shikenan kawai filin ya koma ya zama residential. Za a ba wani kawai ya je gida ko ya shago ko ya kasuwanci. Shikenan. Me yasa musulmin Magume ba za ku yi wannan ba? Ku rubuta takardu, ku ce ku fa ba kuna gaba da ɗalibai ba ne su zo su zauna a anguwarku. Zaman ɗalibai a anguwa ai albarka ce, domin tana gyara tunanin yaran wurin su tashi da cewa ga wasu sun taho daga nesa anguwarsu za su yi zaman karatu, to ina kuma su? Tare da cewa akasi ne ke faruwa a ƙasar Hausa. Galibin anguwannin da ɗalibai suka fi taruwa a ƙasar Hausa, 'yan anguwar su ne suke zama masu yi musu wanke-wanke da wanki da guga. Ba sa sha'awa, amma abin ba haka ya kamata ya zama ba. Sai ku nuna ku matsalar da take damun ku ita ce matsalar tsiraici. Don haka sai ku rubuta takarda zuwa ga gwamna, zuwa ga chairman, zuwa ga director na SS, zuwa ga ainihin kwamishinan 'yan sanda, zuwa ga sarki, zuwa ga shugaban makarantar, zuwa ga dattawa, zuwa ga kowa. Ku aika da takardu, sannan ku bi bayan takardun ku yi jawabi. Dole ne a ɗauki mataki. To a irin wannan halin in aka ƙi ɗaukan mataki, ran da wata fitina ta ɓarke, to sai gwamnati ta zargi kanta, domin dama kun yi kun aika musu da kwafi. To amma jama'a, irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a unguwan nan akwai abin takaici jama'a. Tsakani da Allah, a ce an zo an ba da damar kowa ya gina gida, ya zuba irin mutanen da yake so, su kuma su yi shiga irin wadda suke so, ba tare da duba alfarmar mutanen da ke zaune wurin na rayuwarsu ko na addininsu ba. Ina da aboki jama'a, ɗan muciya ne gaba da baya, ya je Port Harcourt ya gida. Rannan sai ya shawara a cikin gidan fa, ba a wajen gidan ba, zai yi masallaci. Sai makwabcin shi da ke kallon shi kai tsaye sai fito da bindiga, ya ce in aka yi masallaci a wurin nan sai ya kashe wannan abokin nawa. Ce dan me za a zo a yi musu masallaci a kan layinsu? Amma fa a cikin gida ne za a yi masallacin, ba na waje ba. Irin Allah ga naka ɗin nan. Ina tabbatar muku da cewa sai da aka ɗauki mataki mai ƙarfi na hukuma sannan masallacin ya yi, amma da sharaɗin ba za a sa lasifika ba. A haka ake. Me yasa mu za su zo su zauna a anguwanninmu? Mai anguwa da dagaci da hakimi su kira waɗannan masu gidajen haya a ce ba baƙin ciki ake da ku ba, ana muku fatan alheri, kuma kun taimaka wa ɗalibai, kun taimaka wa ƙasa, amma dole ne ku rinƙa samar da cikakken bayani da documentation na duk wanda zai zauna a gida. Sai a ɗauki gida sai a bayar, sai ku ga an rufe gidan, sai ƙarfe 2 dare sai a zo a buɗe gidan, ƙarfe 3 an fita, shikenan. Me ake yi? Ba za a iya zargin ko nan ne matattarar ɓarayin da suke shiga cikin anguwanni suna fasa gidaje ba? To ni ina ba da wannan shawara, ku ɗauki abin a bisa tsari na ilimi da aiki da hukuma da kuma yadda ya cancanta. Na biyu, ina ba ku shawara akan cewa kar ku sake a yi yaƙi da ku a bar ku da kuturun bawa. Shine waccan magana da nake faɗi. Shin yanzu matasan da aka haifa a yankin Samaru da yankin Kwango ko sun ta'asirantu da zaman Jami'ar Ahmadu Bello da dukkan rassanta guda biyu? Yadda za a same su zaman ɗalibai a cikin siyasa an samu gawurtattun 'yan boko waɗanda suka yi karatu a ABU, ko kuwa su ne suke zuwa suke wa ɗaliban ABU wanke-wanke da guga da jajjage da siyo kayan miya? To matasan Magume, ku tsaya ku yi nazari. Mutum nawa ne daga cikinku suka zo suka yi ND, suka zo suka yi HND, suka zo suka yi zama lakcarori ko suka zama manyan ma'aikata sakamakon mayar da wannan CAST, wannan makaranta da aka fi saninta da CAS, College of Art and Science, ta zama ainihin Nuhu Bamalli Polytechnic? Zamanta Polytechnic ci gaba ne. To ci gaba in ya zo wurinku sai ku waiwaya ku ga mutum nawa ne yanzu suka samu diploma.
Mutum nawa ne suka samu ainihin HND? Mutum nawa ne lecturori? Sannan shin manya-manyan ma'aikatan wurin daga cikinku suke ko kuwa ku masu gadi ne kawai da shara? Dole ku lura da wannan. To sa'an nan ɗaliban da ke tahowa daga Birnin Kebbi, daga Sokoto, da Katsina, da Gombe, wasu 'yan Taraba, wasu 'yan Kogi, su zo su zauna a Nuhu Bamalli Polytechnic su ainihin wato yi karatu. Wace irin albarka ce kuka samu kasantuwar kuna kusa da masallacin Mai Shago? Domin dukkan jiwar, dukkan makwabtaka ya kamata ta yi tasiri a kanka. Almara Hausawa ta bayyana cewa wai Bahaushe ne yake zaune kusa da bagwariya. Rannan sai magana ta haɗa su, sai ya ce mata, "Gwari, kin san Allah kuwa?" Sai ta ce, "A ta san Allah mana, ga ɗaki ga ɗaki kuma, ma'ana ga ɗakinta ga masallaci, masallaci ɗakin Allah ne." A ce bata san makwabcinta ba. Abin da take so ta ce shine me? Zamanta kusa da masallaci ya sa ta san mai ɗakin. Shin ga ku kun zo karatu, karatun boko kuka zo, amma wace albarka kuka ci na kasancewar kun zo karatun boko, ga wani masallaci da ake karatu tun daga asuba har magariba har isha har dare? Dukkanin wanda ya Jami'ar Bayero a shekarun baya, ban san yadda Jami'ar Bayero take a yanzu ba, amma daga shekara 30 zuwa yanzu, ko aikin jarida ka je karantawa a Jami'ar Bayero, kafin ka kammala shekara 4, in Allah so sai ka samu wani abu na karatu. Kaga dai na farko akwai karatuttukan aji da ake. Na biyu akwai karatun masallaci da su Malam Aminu Dini Abubakar suke yi. Na uku, Jami'ar Bayero a lokacin nan ɗaliban da suke zuwa department na Arabic da Islamic Studies, waɗanda ba 'yan department ɗin ba sun fi 'yan department ɗin yawa. A lokacin su Faruku Ceɗi da su ainihin wato wane ne, Sani Fage, Umar Sani Fagge, suna department ne na Arabic and Islamic, Arabic suke karantawa. Amma can muke haɗewa da su, ba abin da mu ya kai mu na karatun Arabiya a makarantar, amma can muke haɗewa da su a department ɗinsu. Professor Uba Abdallah daga department ɗin education yake, amma nan yake tahowa. Yanzu shi farfesa ne akan education, amma kuma malami ne, ya iya karatun addinin Musulunci, ya iya Larabci. Me yasa? Saboda albarkar zaman cikin Jami'ar Bayero. Ɗaliban da suke FCE lokacin, wadda ake ce mata ATC ABU, gangarowa suke yi cikin daji ne daga Ƙofar Kabuga zuwa inda wannan ainihin abin nan main campus na biyu ke yake, old campus. Amma a wannan lokacin tahowa suke suna karatun addini. Don haka kasantuwar kun zo karatu a Nuhu Bamalli Polytechnic, kamata ya ka koma garinku sai kuma a ga gashi nan ka je ka karanta accountancy, ko ka karanta computer science, ko ka karanta engineering, ko ka karanta law, ko ka karanta biz admin, amma kuma sai a jika in an zo watan azumi kafi limamin anguwa ku iya karatu. A ce wane ya aka ka ce haka Allah ya tsara. Makarantar mu akwai masallaci da ake karantarwa, can naje ina koyan addini. Abin da ya kamata kenan. Bai kamata ka koma garinku a yadda ka taho ba, kamata ya ga ka koma da ilimi na addini da ilimi na rayuwa. To sa'an nan a nan zan yi amfani da wannan damar in yi kira zuwa ga shugabanni na ita wannan makaranta ta Nuhu Bamalli Polytechnic. Daga cikin tsari da kuma ethics na ainihin educational institutions, wato cibiyoyin ilimi, shine kyautata kyakkyawar alaƙa tare da makwabtanta. A shekarun baya muka zo za mu yi wa'azi a cikin makarantar nan, jama'a. Ya kai shekara 15 yanzu ko 17 da ta gabata, ko ma 18. Me ya faru? Saboda irin rashin kyautata alaƙa da mutanen gari, mutum ɗaya shi ya tasiri akan kada a yi wa'azin. To sai ba a yi wa'azin a ciki ba, sai aka zo aka yi wa'azin a nan waje a ƙofar masallacin nan. Sai na ce tir, me bambancin ba a yi a cikin ba an zo an yi a nan? Duk wa'azin da aka yi a cikin, ai a wajen kuma ya shiga cikin, kuma waɗanda ke cikin sun fito. Wace buƙata ce ta biya mishi? Ina ganin cewa ya kamata a tsari na masu ilimi da hankali, shugabannin jami'ar nan ko shugabannin wannan polytechnic su yi ƙoƙarin kyautata da kuma samar da ingantacciyar alaƙa da masallacin nan.
Domin masallacin nan yana ba su gudunmawa. Domin shi mutumin da ya zo ya karatu, jama'a, in ya samu kusa da shi ga wani na ƙara mai tarbiyya, to yana taimakon shi ne, amma a fakaice yana taimakon ita wadda ya zo ya koyi tarbiyya a ƙarƙashinta ne. Kenan yanzu dukkanin ɗalibin da ya taho daga Gombe ya zo ya karanta accounting, sai ya koma ya haddace izu 4 na Alƙur'ani saboda ya yi karatu a masallacin nan. Shin wannan ya ƙara masallacin daraja ne ko ita makarantar? Makarantar ce ta samu daraja. To ya kamata, ina ganin a tsari na cibiyoyin ilimi, a samar da kyautata alaƙa. A irin ni abin da na sani ma, ya kamata a ce akwai wata gudunmawa ta musamman wadda ita makarantar za ta rinka baiwa irin masallaci irin wannan, da makarantu na Islamiyya, da wasu dattawa, da wasu ainihin dagatai da makamantansu, waɗanda su ne ya kamata a rinka zama da su suna ba da shawara lokaci zuwa lokaci. Amma in ya zama ana zaman 'yan marina tsakanin makarantar da wannan masallacin, to wannan ba zai haifawa da makarantar ɗa mai ido ba, kamar yadda ba zai haifawa da masallacin ɗa mai ido ba. Na haka abin da nake ba da shawara, idan su shugabannin makarantar ba su yi wannan ba, ku masu masallacin ku yi ƙoƙarin haka, ku yi ƙoƙarin samar da kyakkyawa alaƙa tsakaninku da su, don ku nuna musu fa'idar naku ilimin a bisa irin nasu ilimin. Idan su nasu ilimin bai ba su tunanin su yi haka ba, ko kuma sun rafkana game da haka, sai ku faɗakar da su. Ku shirya kwamiti, ku ce kwamiti ne na masallacin anguwan nan ya zo ya gaisa da ku ne akan a samar da wata kyakkyawar alaƙa da kuma zama wanda za a rinka taimakawa juna da shawarwari. Domin ɗaliban naku su ne mamunmu, ɗaliban naku su ne ɗalibanmu, ɗalibanmu da suke nan su ne suke zuwa suke shiga makarantar. Ashe kenan gaba ɗayan mutanen da muke alfahari da su mutane ɗaya ne, mu ne mabambanta. To ya kamata mu ma mu zama abu ɗaya. Waɗannan su ne shawarwarina da nake bayarwa. Sannan jama'a, yana daga cikin dalilan da ya sa muka yi ta faɗin cewa fa dama littafin nan karatun Darul Hadisi ne, saboda irin wannan na san ba za a daɗin wannan.